أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma kamar kullum muna ɗauke ne da raddi zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala da ke garin Kano, wadda aka fi sani da Sheikh Aminu Daurawa, dangane da wasu maganganu da ya yi akan auren mutu'a, wadda daga baya ya zo ya janye waɗannan maganganu ta hanyar hikima da dabaru. To kamar yadda kuka sani, mukan danna jawabin mutum ne sai mu bashi amsa. Yau ɗin ma dai kamar haka ne, sai in ce bismillah.
A karatun Muwaɗɗa Malikin can baya da ya wuce, na kawo ina bayani akan mazhabobin Iraki da Siriya da Misra da Madina, kowanne da irin abin da suka ɗauka na shizuzi. To sai na magana akan fatawar Abdullahi ɗan Abbas da ya yi akan mutu'a. Sai wasu 'yan Shi'a suka gutsire iya magana da na yi cewa Abdullahi ɗan Abbas yana cikin masu ba da fatawa akan halaccin mutu'a har ƙarshen rayuwarsa, kuma haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari, duk da hadisi ya zo ya soke maganar. Sai suka gutsiri iyanan, suka datse hadisan da na kawo a ƙasa, sai suka dinga ɗora cewa to ga wani malamin sunna shi ma ya ce a je a yi mutu'a.
To wannan bawan Allah ya zarge mu akan cewa mun datse maganarsa, mun yanke gurin da ya nuna halascin mutu'a, wadda bai mana adalci ba. Kuma daga baya, bayan ya faɗi cewa mun datse maganarsa, Allah ya matsi bakin shi da kansa ya zo ya faɗi cewa wannan aikin TikTok ne, saboda TikTok bai iya ɗaukan magana mai yawa, sai aka zaɓi muhallin shahid, gun da ake da buƙata kawai aka yanka. To dai mu saurare shi, za mu ji gun da yake cewa dama haka aikin TikTok yake. Kenan TikTok ne baya ɗaukan magana mai yawa. Mu saurare shi da yadda yake cewa.
To 'yan TikTok ne suke mana wannan tsiyar, tunda shi TikTok sakan 29 ko minti 1.
To Malam Aminu Daurawa, tun da ka san aikin TikTok ne bai wuce seconds ko kuma minti 1. To me yasa ka ce da gangan muka yanke ko abin da ya kama da wannan? Muhallin shahid aka ɗauko a maganganun da kai, wanda yanzu insha Allahu za mu danna maganar da ka faɗa don mutane su ji abin da ka faɗa ɗin, kuma mu ga wannan ƙoƙari da kai daga baya na goge abin da ka faɗa ɗin ko zai iya goguwa. Mu saurare shi yadda yake wancan magana ɗin na farko, yadda ya buɗe baki yake cewa.
Abdullahi ɗan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu za ka iya mutu'a. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi ɗan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta, sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin.
To kun dai ji yadda yake cewa Abdullahi bin Abbas har ya mutu yana ba da fatawa akan cewa duk wanda ya matsu zai iya auren mutu'a. Har ya mutu yana ba da fatawa. Ku riƙe wannan kalmar ku ajiye. Za kuma ku ji a nan gun da yake so daga baya ya goge wannan maganar da ya daga farko, za ku ji gun da yake cewa wai Imam Ali alaihi salam wai ya hana Abdullahi bin Abbas batun maganar mutu'a. Mu saurare shi, za mu ji gun da yake faɗin haka ɗin.
To yanzu zan karanto muku hadisin ku 'yan TikTok, sai ku ɗora musu wannan hadisan mu ji kuma yanzu me za su ce. Daga Ali ɗan Abi Talib annahu sami ibn Abbasin yulayyinu fi muta'atin.
Sayyidina Ali ya ji Abdullahi dan Abbas yana sauƙaƙawa akan mutu'a, mutu'atin nisa, faƙala mahalan yabna Abbas, ya ce ka saurara ɗan Abbas, fa inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama naha anha yawma Khaybar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutu'a a ranar Khaybara, wa alluhumul humuril insaniya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Hadisi mai lamba ta 1407.
To, ya kai mai sauraro, sai ka kwatanta da maganar da ya daga farko na cewa Abdullahi bin Abbas har ya mutu yana ba da fatawan aure, da kuma cewa wai yanzu da aka ce Imam Ali ya ce mishi mahalan yabni Abbas, dakata ya kai ɗan Abbas, ai annabi ya hana. To tambaya a nan, idan da gaske har annabi ne ya hana auren mutu'a, da wani dalili Abdullahi bin Abbas zai ci gaba da ba da fatawan auren mutu'a har ya mutu? Shin da Imam Ali alaihi salam ɗin ya hana shi ya ƙi hannuwa ne? Kenan ana so ne a ce shi Abdullahi bin Abbas a cikin sahabban ma yana daga cikin wadda annabi zai hana abu kuma ya ci gaba? To hatta wannan hadisi da aka ce wai Imam Ali ne ya faɗa, to an jingina shi zuwa ga Imam Ali ne alaihi salam. Sanannen magana dangane da Imam Ali shine mai gunda yake cewa innal mutu'ata, lalle mutu'a, ni'matun, wata ni'ima ce, rahimallahu biha ibada, wadda Allah ya yi ga bayansa, laula nahai Umar anha, ba don hanin da Umar ya yi ba, matsarra ila zina illa shaki, ba wadda zai takuru ya je ya zina sai dai shaki dan wuta. Shine abin da ya tabbata Imam Ali ya faɗa, ba sabanin haka ba. Sannan zai tabbata cewa ba manzan Allah ya hana auren mutu'a ba, Umar ne, a cikin hadisai na ahalin suna waɗanda za mu kawo. Mu ci gaba da sauraron Sheikh Aminu Daurawa yadda ya ci gaba da cewa.
Hakanan kuma ya zo daga hadisin Bukhari mai lamba ta 4216, naha an mutu'atin nisa'i yawma Khaybar. Annabi alaihi salatu wasalam ya hana yin mutu'a da mata a ranar Khaybara. Haka ya zo a wani hadisin na Bukhari mai lamba ta 3979 da Muslim mai lamba ta 1407, na ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahil mutu'ati, annabi ya hana auren mutu'a, wa alluhumul humur al ahliya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Na ha an mutu'atin nisa'i, ya hana yin mutu'a da mata yawma Khaybar, a ranar Khaybara, wa alluhumul humri al insiyya, da kuma cin naman jakin gida.
To kun dai ji yadda wannan malami yake ƙoƙarin nuna cewa lallai manzon Allah ne dai ya hana auren mutu'a. To tambaya, lokacin da manzon Allah ya hana auren mutu'a, shi Abdullahi bin Abbas bai ji ba ne? Har ya zamo ya mutu yana ba da fatawan ayi? Idan bai ji ba, kamar yadda kuka ce wai Imam Ali ya hana shi, to da Imam Ali ya hana shin ya ƙi hannuwa ne ya ci gaba? To tabbataccen magana a nan shine lallai manzon Allah ba shi ya hana auren mutu'a ba, wanda ya hana auren mutu'a Umar ne. Kuma gashi za mu tabbatar a cikin littafin ku. Idan mutum ya je duba cikin ainihin Sahihu Muslim, babu nikahil mutu'a wa bayan annahu ubiha summa nusikh summa ubiha summa nusikh wastaqarra tahrimuhu ila yawmil qiyamah. In mutum ya duba cikin wannan zai ga ya tabbata cewa lallai lallai ba manzo Allah ne hana auren mutu'a ba. Ga hadisi kamar haka yana cewa haddasan al-Hasan, har zuwa gun da yake cewa qala Ata, Ata ya ce kadima Jabir bin Abdullahi fi mu'tamaran. Jabir bin Abdullah ya halarci wani umra, faji'nahu fi manzilihi, sai muka je muka same shi a cikin gidansa. Fasa'alahu alqawm anil ashiya, sai mutane suka tambaye shi dangane da abubuwa da yawa. Thumma zakara almut'ata, sa'annan thumma zakaru almut'ata, sa'annan suka ambaci mutu'a. Fa qala na'am, sai ya ce eh, istamta'na, mun yi mutu'a ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a zamanin manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa Abi Bakr, da zamanin Abubakar, wa Umar, da Umar.
To kaji ma ba zamanin Annabi kawai aka yi mutu'a ba, har zamanin Abubakar ɗin da Umar ɗin duka an yi mutu'a. Shi ma Umar ɗin daga baya ne ya hana. Kamar yadda yanzu ya tabbata a cikin wannan hadisi wanda yake cewa a cikin dai wannan Sahihin Muslim ɗin, inda yake cewa samitu Jabir bin Abdullahi ya ƙul, na ji Jabir ɗan Abdullahi yana cewa kunna nastamti'u bil qabdati min at-tamri wad daqiq, mun kasance muna yin mutu'a da damƙi na dabino da kuma gari, wato shine sadakinmu. Ayyaman ala ahadi rasulillah, wasu lokuta a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa Abi Bakr, da lokacin Abubakar, hatta nahana anhu Umar fi sha'ani Amr bin Hurais, har lokacin da Umar ya hana mu akan al'amarin Amru dan Hurais, akan al'amarin Amru dan Hurais aka hana. Bayan nan akwai hadisi na gaba da yake cewa qala Ibnu Abbas wa Ibnu Zubair ikhtalafa fil mut'ataini, faqala Jabir, lokacin da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi bin Zubair suka samu saɓani akan al'amarin mutu'o'in nan biyu, mutu'ataini, faqala Jabir, sai Jabir yake ce fa'alnahuma, mun aikata su su biyun, da mutu'an aikin haji da mutu'an mata, ma'a Rasulillah, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Thumma nahana anhuma Umar, sai Umar ne ya hana mu auren mutu'a, falam na'ud lahuma, sai ba mu sake yi ba. Kenan wa Umar shi ya hana auren mutu'a. Ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, Umar ɗin da kansa yana cewa hatanil mutu'atani kanata ala ahdi rasulillah, waɗannan mutu'o'i biyun zamanin manzan Allah akwai su, ana anha anhuma, ni nake hani akan aikata su, wa uaqib alaihima, kuma nake yin uquba da azaba ga wanda ya aikata su. Saboda haka ba manzan Allah ya hana ba. In kuna da hadisan da aka ce manzan Allah ya hana, kuma kuna da ingantattun hadisan da aka ce Umar ya hana, shin manzan Allah ne ya hana ko Umar? Hakikanin abu shine Umar shine ya hana. Amma dai bari mu sake shi ya ci gaba da kawo maganganunsa, sai mu biyo shi da amsa.
Sannan hadisi ya zo a ruwayar Muslim mai lamba ta 1406, ya ayyuhan nasu inni qad kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa. Yace ya ku mutane, da na ba ku izini ku dinga yin mutu'a da mata, wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyamati. Allah ya haramta yin mutu'a har ranar alkiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un, wanda ya san a baya yana da macen da ya aura da sunan mutu'a, to ya sake ya rabu da ita, kuma ka ku karɓi wani abu daga hannunsu daga abin da kuka ba su. Wannan hadisin Muslim ne.
Sannan abin da zai tabbatar maka da cewa lallai akwai kwan gaba kwan baya, a littafi ɗaya aka ce manzan Allah ne ya hana auren mutu'a a wasu hadisan, a wasu hadisan kuma aka ce Umar ne. Kaga idan Umar ne ya hana lokacinsa ya hana auren mutu'a kenan, kaga an yi zamanin Annabi, an yi zamanin Abubakar. To me hukuncin waɗanda suka yi mutu'a a wannan lokacin? To tabbataccen abu wadda da dama daga cikin sahabbai sun tafi akan halascin auren mutu'a, wannan yana nuna mana ba manzan Allah ya hana auren mutu'a ba, Umar ne ya hana. Idan mutum yana so ya samu tabbaci akan haka, ya je duba cikin Al-Muhalla na Ibn Hazm, juz'i na 9, shafi na 519, ya ce wa qad thabata ala tahliliha ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jama'atun min as-salaf. Wasu jama'a daga cikin magabata sun tafi akan halascin auren mutu'a bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Minhumus sahaba, daga cikin su akwai sahabbai radiyallahu anhum, Allah yarda da su. Daga cikin sahabban ya ce akwai Asma binti Abi Bakrin, Asma yar Abu Bakr Siddiq, Wa Jabir bin Abdullah, da Jabir dan Abdullah, wa ibn Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud, wa ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas, wa Muawiya bin Abi Sufyan, da Muawiya dan Abu Sufyan, wa Amr ibn Hurais, da Amr dan Hurais, wa Abu Sa'id al-Khudri, da Abu Sa'id al-Khudri, wa Salma, da Salma, wa Ma'bad, da Ma'bad, abna Umayya bin Khalaf. Ma'bad da Salma ‘'ya'yan Umayya ɗan Khalaf. Wa'annan sun tafi akan halascin mutu'a bayan wafatin manzon Allah. Banda su fa, banda su akwai wasu daga cikin wanda suka tafi, akwai Ibn Jurayj al-Maliki. In mutum ya je duba cikin Tazkiratul Huffaz, juz'i na 1, shafi na 169, zai ga. Wa qala Ibn Abdul Hakam, Ibn Abdul Hakam ya ce: samitu Shafi'i, naji Shafi'i ya kulu, yana cewa istamta'a Ibn Jurayj bi 60 imra'a. Ibn Jurayj yayi mutu'a da mata 60. Wannan malamin naku na Ahlus sunna, wadda shine ake kiransa da al-Imam al-Hafiz al-Faqih, Faqihul Haram, Abul Walid da sauransu, Abid, Zahid da sauransu, yayi auren mutu'a da mata 60. Duk wannan mutu'a yayi ne ko zina, kamar yadda kuke ce ma auren mutu'a da zina? Saboda haka yana da kyau mutane su ji tsoron Allah. Abin da ya dace mutane su yi kenan, ba su zauna suna suka ba. Mu haɗu a kashi na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.